Da jin sautin Aliji Gusau sai mai kwarjini.
Gusau sai mai kwarjini.
Kalangu tambayi ya bani ne waƙar gata nan.
Gusau sai mai kwarjini.
Ya bani kadir da baituka ne kuma ga su nan.
Gusau sai mai kwarjini.
Gusau, Gusau, Gusau hai mai kwarjini.
Gusau sai mai kwarjini.
Ƙaryar su faha'u mu Gusau sai mai kwarjini.
Gusau sai mai kwarjini.
Dan amana ta Gusau da gaske kai za ka yi kasuwa.
Gusau sai mai kwarjini.
Anas muke mata da maza, Gusau ba ma shamuwa.
Gusau sai mai kwarjini.
Da ya zama MC a radu mun kore damuwa.
Gusau sai mai kwarjini.
Mu ƙyale balla mu dauna gaske shirin karuwa.
Gusau sai mai kwarjini.
Motar alfa hawanta mene ke faruwa?
Gusau sai mai kwarjini.
Wai ko sai na faɗa a fili ku ganuwa.
Gusau sai mai kwarjini.
Masu karyar su ne da gwamnati yau ba ka.
Ta masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wani shiri na musamman, inda a daidai wannan lokaci muke karɓar bakoncin Malam Anas Muhammad, ɗan amanar Gusau na farko kuma santarakin Gada Biyu. Honorable, muna yi maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai yanda tun a baya muka sanar da masu sauraron mu cewa muna karɓar bakoncin Honorable Malam Anas Muhammad, ɗan amanar Gusau, a yau a gidan rediyon Vision FM a kuma ɗakin mu na watsa shirye-shirye. Masu sauraron mu, kamar dai yanda kuka ji da mun riga da mun gabatar muku da babban bakon da muke tare da shi a wannan lokaci. Malam Anas, masu sauraro za su so su ji wane ne ma wato ɗan amanar Gusau da muke karɓar bakoncin sa a daidai wannan lokaci.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya bani iko na halarci wannan shiri naku mai albarka. Kamar yadda ka sani, sunana Anas Muhammad, ɗan amana Gusau. An haife ni a garin Gusau, Tudun Wada, Unguwar Zabarma. Na yi primary school ita a Ibrahim Gusau Model Primary School. Daga nan na wuce a College of Islamic Science, wadda aka fi sani da Kulliya ta Ali Gusau. Bayan na gama ta, na wuce a Shehu Shagari College of Education Sokoto, inda na yi NCE. Daga nan kuma na ƙara junawa a cikin nan cikin Shehu Shagari ɗin, na yi digiri under Ahmadu Bello University Zaria. Bayan na ƙare na kammala digiri na, sai na wuce a garin Bauchi ne service, inda na yi NYSC na a can. So bayan mun gama muka dawo gida, muka ci gaba da harkokin rayuwa na yau da kullum, inda muna ta gwagwarmayoyi na siyasa da kuma kasuwanci. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata.
Na'am. To kwatsam Honorable Anas ɗan amanar Gusau, sai gashi kuma ka tsunduma matsayinka na matashi, sai gashi kuma wato mun ga ka tsunduma a gadangaren cikin abin da ya shafi harkar siyasa. Ko menene ya jawo ra'ayinka na shiga ita wannan harka ta siyasa?
Alhamdulillahi, kamar da ka sani, komi na rayuwa Allah ka kaddarta mutum shi, ko ya so ko bai so ba, ko kana da ra'ayi ko baka da ra'ayi, idan Allah subhanahu wata'ala ya hukunci za ka yi abu, to kwatsam za ka tsinci kanka ciki. Babban abin da ya jawo ra'ayina a cikin wannan sha'ani na siyasa, na daɗe ciki ai already ina siyasa, mun yi siyasoshi a can baya. Babban abin da ya sa yanzu mutane suke ta kiraye-kiraye a kai na cewa da Allah suna ganin ya kamata in hito in tsaya takara ta Gusau Local Government. So mutane sun ta kiraye-kiraye daban-daban, wurare daban-daban. To kaga abu ne wanda na al'umma, kuma in ka ga mutane na kiran ka ga abu, so ya kamata ka karɓa masu, matuƙar abun nan bai saba ma Allah ba. So ka karɓa masu domin baka san meye gobe zai wakana ba. So wannan yana daga cikin abun da ya sa ka ga na karɓa wannan tafiya ta takarar Gusau Local Government, domin mu gwada mu gani idan za mu iya da ikon Allah kuma da addu'o'in da mutane suke muna, sai mu ci gaba da yi insha Allahu rabbi.
Na'am. To tare da kai yanzu haka kana tare da wato shugaban ita gidauniyar ɗan amana.
Wanda Barista Muktar Umar. Barista, muna yi maka barka da shigowa. Barista, kwatsam sai ga wato Honorable Anas Dan Amanar Gusau a dumu-dumu ya tsunduma wajen neman kujerar wato karamar hukuma ta mulkin Gusau.
Na'am jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Za mu so mu ji daga wurinka ko menene kuke ganin ya ba ku ƙarfin gwiwa na ba shi shawarwari na ya fito ita neman wannan kujera ta shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau.
Na'am, alhamdulillahi, kyakkyawan mu'amalar shi da al'umma, wanda yake al'umma ko in ce matasa su ne ƙashin baya, wanda yake duk al'amari na duniya za ka ga akwai tunani da hangen nesa wanda matasan nan suke yi, ko kuma in ce al'umma, a dangance da ya cancanci ya zama shugaba, kamar yadda ya faɗi tarihin rayuwar shi, makarantun da ya yi tun daga na islamiyya zuwa sabis ɗin da ya yi. So mutane sun fahimci cewa yana da kyakkyawar alaƙa da dangantaka da jama'a, wanda yake yana da wasu sifofi da ya kamata ya zama shugaba wanda ake so a irin wannan zamani. So don haka wayannan al'umman suke kiraye-kiraye gare shi ya zo ya nemi wannan matsayi, domin insha Allahu idan ya kai za ya taimaki a mai girma gwamna da manufofin da ake da su a wannan bagire na siyasa.
Na'am. To barista, kamar waɗanne irin abubuwa ne kake ganin al'umma za su mora idan har Allah ya ba wato Honorable Anas wannan shugabanci na karamar hukumar mulki ta Gusau?
To a ɓarayin tattalin arziki, kasancewa shi ɗan kasuwa yana da foresight, ko in ce hangen nesa na abubuwan da suke zuwa suna dawowa na rayuwa, kuma ya kasance mutum mai tu'ammali da jama'a, ganin cewa duk abin da yake na kasuwanci yana amfani da damar da Allah ya bashi ya taimaki mutane. So wannan a ɓarayin tattalin arziki, a gaskiya Anas yana da ainihin hangen nesa da kuma initiating yaya za a yi a juya naira ta zama
Na'am, kamar Kamar 5 ta koma 10.
wani abu. Yawa, 5 ta koma 10.
Na'am.
So wannan hasashen zai canza tsari musamman a ɓarayin matakin local government level, wanda yake shine bagire da al'umma suke da kusanci da gwamnati. So wannan abu insha Allah zai zo zai yi wani abun a zo a gani, al'umma za su samu aikin yi, walwala da jin daɗi a wannan wurin insha Allah idan aka bashi wannan dama, na tabbatar da haka.
To amma barista, al'ummar karamar hukumar mulki ta Gusau za su so su ce kamar sun ji kana ta faɗin abubuwa daban-daban akan shi Honorable Anas. Kamar waɗanne irin abubuwa ne Honorable Anas ɗan Amanar Gusau ya yi a baya wanda kuke ganin cewa ya cancanta al'umma su karkata su koma ta wajen shi?
Gaskiya demokradiyya tana buƙatar mutane waɗanda suke aikin tawadu'i, wanda muke kira philanthropics.
Na'am.
So ya yi ire-iren waɗannan ayyukan ba don a faɗa ba. So abinda mutane ke gani, to yanzu ga wurin da aikin zai yi daidai da aikin kenan.
Na'am.
Misali, mutumin da zai ɗauki marayu gajiyayyi ya biya musu kuɗin makaranta, marasa lafiya a asibiti ire-iren FMC da sauransu, za ka ga ɗan amana yana ba da gudunmuwa wurin nema ma marasa lafiya ainihin lafiyarsu, da sauran gine-gine makarantun islamiyya da dai sauransu, da kuma ɗaukar nauyin ɗalibai su yi ci gaba da karatunsu na gaba da sakandare. Ko shekaran jiya ba gari da nisa ba, akwai wasu makarantun ne da suka zo suka yi submitting invoice nasu, ya biya musu kuɗin makaranta. Ba ya yi ba ne don a faɗa, yana yi ne don Allah, amma wannan mutane suka ga cewa to ana neman shugaba irin shi.
Shi yasa kuka ce bari ku ƙarfafa mishi gwiwa ya nemi ita wannan kujera?
Gaskiya shi yasa aka ga cewa ya kamata a ƙarfafa mishi gwiwa, domin ana son shugabanni irin masu ɗabi'u irin nashi.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske, barista.
To, masha
Bari in koma ta wajen Honorable Anas Muhammad Dan Amanar Gusau. Honorable, masu sauraron mu, wato musamman al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, za su zo su ji idan har Allah ya kaddare ka da samun nasara na wannan kujera ta shugabancin ƙaramar hukuma ta mulki na Gusau. Waɗanne buruka ne kake da su waɗanda kake son ka cimma na ganin cewa ka taimaki al'ummar wannan yanki?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, ina da gurika da yawa daban-daban gaskiya, musamman abin da shahi matasa da kiwon lafiya da kuma ilimi. Kamar yadda ka sani, al'ummarmu matasa su ne ginshiƙin al'umma, domin kuma su ne zuciyar al'umma yanzu, ba ma zuciyar al'umma, zuciyar duniya baki ɗai. So idan aka Allah ya ba mu wannan iko na shugabancin ƙaramar hukuma, insha Allah za mu yi ƙoƙari wajen samun musu ayyukan yi da makarantunmu kuma insha Allah za mu inganta su. Kamar yadda ka sani, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari sosai wajen ɓangaren ilimi yanzu da kuma ɓangaren lafiya. To mu in mun Allah ya ba mu wannan dama, kawai yawa ne za mu yi daga hanyar da ya fara, insha Allah rabbi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Anas Muhammad Dan Amanar Gusau. A masu sauraron mu, kuna tare da gidan rediyon Vision FM mita 92.7 a zangon FM a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Inda kuka ji a daidai wannan lokaci muna tattaunawa ta musamman tare da Malam Anas Muhammad Dan Amanar Gusau na farko kuma Santurakin Gada Biyu. Tare da ni mai gabatarwa a wannan lokaci, Husaini Muhammad Bala. A daidai wannan lokaci sai in ce masu sauraro a dakace mu, za mu je mu dan numfasa, idan muka sha ruwa muka dawo, wato shirin zai ci gaba.
Kai Gusau kowa ya amsa. Kun ga kyan tsere da doki yawa. Shi manomi sai da ta ake. Gusau sai ɗan amana. Ina matasa duk amsa. Har da dattijai ku amsa. 'Yan mata ku amsa. Matan aure ku amsa. Ni Anas na baka maki yawa.
To barkanmu da dawowa masu sauraronmu, idan yanzu kuka riske shirin, muna tattaunawa ne da Malam Anas Muhammad Dan Amanar Gusau na farko kuma Santurakin Gada Biyu, kuma wanda yake neman shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, inda muke karɓar bakoncin shi a nan gidan rediyon Vision FM akan mita 92.7, inda yake bayyana mana wato ra'ayoyin shi na neman wannan kujera da al'ummar garin Gusau na karamar hukumar mulki ta Gusau suka yi kira gare shi domin ya fito ya kuma nema sannan ya jagorance su. A daidai wannan lokaci sai in ce shirin ba mu kaɗai muke da shi ba, al'ummar yankin karamar hukuma ta Gusau suna tare da mu, kuma wato za su so su shigo su ma a cikin shirin domin su bayar da tasu gudunmuwa ko kuma yin wa'yansu tambayoyi zuwa ga shi wato ɗan amanar Gusau. Za ku iya shigowa ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka a 07049293388, 08144184949 ita ce lambar da za ku iya shigowa domin ku bayar da gudunmuwa. Idan an shigo a kauce ma sautin akwatin rediyo, sannan kuma a yi magana akan maudu'in da muke tattaunawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana magana da Ahmad daga asibitin Shagari.
To Ahmad, muna yi maka barka da shigowa.
Na mayan baki, barka da zuwa.
Na'am, suna amsawa.
A gaskiya, hakikanin gaskiya, muna jin labarin shi kuma muna jin irin abubuwan da yake faɗi a kai, musamman mu matasa da zaka ga matasa sun koma harkar shaye-shaye da ɗauke-ɗauken kayan mutane. To akan haka ne muna so ire-iren su su hito saboda su wakilce mu, su taimaka ma rayuwarmu, su ceto rayuwar samarinmu, musamman masu hali.
To mun kuma rasa wannan kira. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka a cikin shirin. A kira mu a 07049293388. Ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke?
Alhamdulillah, kuna tare da Aminu Dan Fulani ta zame ku tarkashi.
To Dan Fulani, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina yi wa shugaban barka da zuwa, Ubangiji Allah ya mai damuwa.
To amin summa amin.
Da ni kira na gare shi, don Allah ya ba shi wannan matsayi, don Allah ya taimaki matasa, ya taimaki jama'a domin inganta rayuwar.
To.
To muna godiya ɗan Fulani.
Da fatan za Allah ba shi nasara, Allah za a sa kayana.
To amin summa amin. A Honorable Anas, ga kira daga karamar hukumar mulkin ta Bungudu inda ɗan Fulani ta zami yake kiran mu kuma yake maka fatan alkhairi.
To masha Allah, ina godiya sosai.
Na'am, kuma ka ji abin da ya yi roƙo a cewa ka taimaki matasa.
Insha Allah, insha Allah za mu yi iyaka ƙoƙarinmu na ganin matasa sun samu abubuwan yi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Kuna magana da Mama Hafsa daga Birnin Ruwa.
To daga Birnin Ruwa ake kiran mu, barka da shigowa.
Barka kare.
Na'am.
Mun ji manyan baki, Allah ya saka muku da alheri.
To amin summa amin.
To gaskiya muna mai fatan alheri. Kuma irin kudurin da aka zuciya sai irin shi aka son kowane shugaba ya kasance.
Na'am.
Allah Ubangiji ya ba shi nasara.
To amin summa amin.
Yadda yake taimakon matasa, to Allah ya ba shi sa'a ya taimaki matasa duka maza da mata.
To amin summa amin.
Allah ya sa a tashi lafiya, ya sa a dace.
Na'am, to amin summa amin. A wannan kira da muka samu daga wato 'yan mutan Birnin Ruwa kuma inda ta yi kira gare ka akan wato ka taimaki matasa. Akwai wani tsari hakan ga wanda kake da ƙuduri akan su karan kansu iyaye mata haka da kuma matasa ɗin masu tasowa mata?
Eh, akwai tsare-tsare da muka yi na mata musamman a ɓangaren kiwon lafiya da kuma samun musu sana'o'i, mu ba su jari su dinga yi, domin uwayenmu mata kaga mafi yawanci wasu suna da mazaje suna gidan aure, wasu kuma zawarawa ne. To akwai tsari da muka yi mai tanadi wanda za mu dinga ba su, misali mu ba su jari su dinga yin kasuwanci saboda su dinga zama suna dogaro da kansu. Insha Allah.
Na'am. To ga kira mun samu. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna magana daga Musa daga nan Tudun Wada.
Musa?
Ina babban bako barka da zuwa.
Na'am, yana amsawa.
Ina fata Ubangiji Allah ya riƙa mashi, Allah kuma ya bashi nasara a cikin tafiyar.
To amin summa amin. To
Sannan muna cikin masu goyon bayan ta ya ce insha Allah muna fatan Allah ya bashi nasara har ya cimma nasara. Daga nan masta tsanin masa ka kusa da gidan ɗan dare mai goro. Insha Allah mai gida ya san kowa ka magana. Ina mai fata alheri, Allah ya ba da gagarumar nasara.
Amin amin, ina godiya sosai.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa ta ku da kuke ta kira kuna bayarwa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya kalau, da wa muke?
Kana magana na ne Jaurin Yamma.
Daga Jaurin Yamma?
Yin.
Na'am, to barka da shigowa.
Ya barka da yau. Sana Muhammad Fada.
Na'am.
Ya aikin?
To alhamdulillah, kai tsaye ka je ga babban bako.
Mun ji wajen da ta ƙungiya, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Amin.
Allah ya sanya alheri.
To amin summa amin.
Amin amin.
Muna godiya.
Na'am. To wanga kuma dan mutan Jaurin Yamma shi dai ya kira ne domin ya yi fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ala Hussein Muhammad Bara, barka da aiki.
To barka ka dai, da wa muke?
Suna na Hashim Muhammad Sarkin Sarkin Takalar Sautudun Wadawar.
Na'am, daga Cakal ake kiran mu?
Daga Takala a kiran ku.
To ga dan amanar Gusau.
To ina tare da Honorable kuma.
Muna tare da kai.
Mun ji manoyin Honorable.
Na'am.
Kuma muna yi mashi addu'a Allah Ubangiji shi tabbatar da abin da yake shine mafi alkhairi.
Amin amin.
Wannan jagoranci Allah ya bashi shi.
Amin.
Sai dai ba mu san ko daga wani fati ya hito ba, da yake akwai bambance-bambancen fati.
Na'am.
To muna son mu ji Honorable ko daga wani fati ya hito.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya tashi lafiya.
To Allah ya kaddara. Honorable, mutanen Jaurin Yamma sun ce yanzu haka suna tare da mu kuma suna sauraron wannan shirin.
Na'am.
Na'am, kuma ga tambaya daga dan mutan Jaurin Yamma inda ya ce to ba su san ko a ƙarƙashin wace jam'iyya Honorable ya fito ba.
Ta ma mutanenmu na Jaurin Yamma jam'iyyar PDP muke yi.
Na'am.
Na'am.
To shine saƙonka ga mutanen Jaurin Yamma?
Eh, akwai su ma tsari da muka yi masu na can Jauri, domin kasan Jauri suna da muhalli na noma sosai.
Na'am.
Su gaskiya akwai tsari da muka yi na basu kayan noma wanda za su dinga noma suna kamar yadda kowa suke yi insha Allah.
Na'am. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Garba Muhammad.
Daga ina?
Daga Gusau.
Daga Gusau, wane yanki cikin Gusau?
Galadimawa.
Na'am, to ga ɗan amanar Gusau, me kake tafi da shi?
Ɗan amana, barka da kwama.
Yawa, barka dai, ya aiki?
Allah Ubangiji ya cika nuhi, Allah ya cika nuhi.
To amin amin amin.
Allah ya cika nuhi.
Amin, na gode.
To wannan shi ma dai kira ne na fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke?
Alaihi Hussein Muhammad Bala, barka kama na kuma da Bakare na kama.
Kwamare, daga ina ake kiran mu?
Ina kiran ka da duk sabon gari cikin garin Gusau.
Na'am, to ga ɗan amanar Gusau.
Masha Allah, ɗan amanar Gusau muna mai fata alkhairi.
To ina godiya, Malam Comrade.
Alhamdulillah da suka yi, kuma abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci, saboda al'amuran nan ya kamata a jarraba matasa masu sabon jini, masu tagowa yanzu. Saboda matashi shi ya san ciwon matasa. Saboda haka muna mai fata alkhairi da kudurorin shi, kuma kamar yadda Hausa suke cewa ne kamar zuwa akan aika, tunda akwai wasu abubuwan da yake ba da misalai waɗanda ya yi kafin ya kai wannan matsayin. Muna fatan radda Allah ya sa ya kai wannan matsayin zai lullunta ire-iren. Muna mai fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya, na gode.
Na gode ƙwarai, Comrade.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade. To kuma a daidai wannan lokaci sai in ce bari mu ɗauki kira na ƙarshe kafin mu yi bankwana da masu kiran mu, mu koma wurin Honorable. Assalamu alaikum. A kauce ma sautin akwatin rediyo, da wa muke?
Ana Hussein Muhammad Bala, barka da yamma, barka da aiki.
To barka ka dai, da wa muke magana?
Ina ma Honorable fata alkhairi kuma ina mashi barka da zuwa.
To yana amsawa, da wa muke magana?
Barka ka dai.
Mai magana kai tsaye Aliyu M Duku ne daga nan Guran Mota ta karamar hukumar Tsafe.
Daga Tsafe ake kiran mu.
Insha Allah.
To gashi, menene magana, me yake son ka faɗi a haka?
To na ji manufofa na alkhairi abin da ya ayyana.
Na'am.
Sai dai fatan mu a kan shi wannan magana, duk wasu abubuwa na alkhairi da ya zayyano da ya kamata ya zayyano ba. Idan Allah ya sa a kashe ta cimma ruwa, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ya ɗora, Allah ya ɗora mashi a kai. Sai dai sau da yawa za ka ji wani lokaci idan 'yan siyasa suka shigo irin wannan kafar sadarwa, za ka ji suna ta faɗin abubuwa na jin daɗi idan Allah ya ba su madafun iko.
Na'am.
Da kuma Allah ya cika biyu mutum sai ga abubuwan ba haka ba ne ba. Ga wajen da aka dosa kuma su zuwa da kuma su koma wani waje.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka.
Duk abubuwan da ya zayyano, Allah ya ba shi ikon sauke nauyi, kuma Allah ya cika mashi manufofin shi na alkhairi. Matsalolin da ke cikin wannan jam'iyyar da ya tashi, Allah ya kawar da su ya zama masu na alkhairi, kuma muna fata Allah ya kawo mana irin su cikin wannan jiha tamu, wanda suka san ciwon talakawa su haƙa su cimma ruwa, kuma muna fatan Allah ya hore mana irin su daga nan jihar mu ta Zamfara har cikin ƙasar mu Najeriya ma Allah ya yawaita mana irin su.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am.
Amin, amin.
Na'am, kuma kiran ƙarshe muka kawo ƙarshen ɗaukar kiraye-kiraye duba da lokacin da aka ɗibar mashirin da ya riga da ya soma kawo jiki. To a daidai wannan lokaci, Honorable, sai in ce a kafin in koma wurinka, bari in dawo ta wajen shi Muktar Umar Barista. Muktar, kasancewar kuna ɗaya daga cikin waɗanda za a cewa kuke ta ƙoƙarin ganin cewa kun iza wannan mota domin abubuwan alkhairai da kuka ce kun ga cewa wato Honorable Anas Ɗan Amanar Gusau yana yi, ya kuma ƙara matsakaimi wurin ganin cewa ya taimaki al'umma. A wani irin albishir ne kake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ƙasa ga minti 1?
A gaskiya ina ma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gusau albishir cewa insha Allah ba za a yi da na sani ba, domin a ƙaramar hukumar mulkin Gusau tun kafin a kawo wannan bagire, mai girma Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello OFR ya aminta da naɗa Anas Muhammad Ɗan Amanan Gusau. So duk inda ka ji amana ta shigo, kai ka san wani abu ne mai girma wanda yake insha Allah ba za babu da na sani a cikin wannan al'amarin.
Na'am.
A al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gusau za su yi shugaba matashin dattijo wanda baka ganin damuwa tattare da shi a koda yaushe, dare da rana, yaya za a yi al'umma su ci gaba ko su hita cikin wani ƙangi na halin ni'asu. So wannan yana ɗaya daga cikin albishir ɗin da muke ma al'umma su sani babu da na sani insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Barista. Na bari in koma wajen Honorable. Honorable, ƙasa ga ko kuma bari mu baka amin. A wani irin sako kake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau?
To jama'a, assalamu alaikum. Saƙona shine na farko dai su ci gaba da yi man addu'a ta samun zaman lafiya. Abu na biyu kuma, insha Allahu akwai abubuwa da muka yi tanadi wayanda insha Allahu ba za su yi da na sanin zaɓen mu a matsayin chairman na ƙaramar hukuma ba, musamman mutanenmu na wajen gari, ward ɗinmu da muke da su guda shidda.
Su a Magami da Wanke da Rijiya da Ruwan Ɓore da Mada, insha Allah da Wunaka, akwai tsari da muka masu na ɓangaren noma da kuma samun musu tsaro insha Allah, don su samu su kwana da iyalinsu cikin aminci kuma su yi noma gwargwado da kowa yake su yi rayuwa mai inganci insha Allah rabbi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Honorable, akwai tambayar da muka karɓa daga ɗaya daga cikin wato masoyanka, inda ya ce to ya kamata mu tambayi Honorable wai menene ma dangantaka tsakaninka da wato mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya gaskiya, domin mutane da yawa suna cewa ɗan amana Gusau, ɗan amana Gusau. To ɗan amana Gusau nake kuma ɗan amana mai girma gwamna Dauda Lawal, domin kowa ya sani cewa mun yi fafutukar siyasa, mutane daban-daban an yi gwagwarmayoyi, amma mai daraja gwamna ya ɗauko ni ya bani political appointment babba a matsayina na yaron shi ko kuma jigo cikin siyasa shi. Ya karrama ni sosai kuma na ji daɗin wannan. Kuma insha Allah ina ma mai daraja gwamna fata alheri. Allah Ubangiji ya taimake shi kan ƙudurorin shi na alheri da yake da su, domin kamar yadda ka sani kuma kowa ya sani, mai daraja gwamna yana da ƙudurora da yawa a jihar ga wallahi masu kyau. Ille dai abin da ɗaya ka buƙata addu'a, mu ci gaba da taimaka mashi da addu'a, Allah ya taimake shi, ya ba shi iko, ya aza shi ga hanya madaidaiciya wadda kowa al'umma gari da ƙauye kowa zai amfana.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Honorable, sai tambaya ta biyu, ita ma daga wani daga cikin masoyanka, inda ya ce a tambaye ka, duk da ɗazun barista ya fara magana cewa wato akwai riƙon amana, shi yasa mai martaba Sarkin Katsina Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello ya ga ka cancanta ya baka ita wannan sarauta ta ɗan amanar Gusau. Za mu so ƙasa ga daƙiƙa 30 haka ka faɗa muna wani abu akan ita wannan sarauta taka ta ɗan amanar Gusau, saboda mutane za su yi ta jin ko ina ana faɗin ɗan amana, ɗan amana.
Kamar yadda ka sani, amana wahala gare ta, domin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ka sani, ya faɗi a cikin Alƙur'ani lokacin da za a saukar da amana, mutane da kowa da duwatsu ne suka ce ba za su iya ɗaukar ta ba, amma ɗan adam ya ce zai ɗauka. So kaga abu ne wanda yana da wahala.
To kai ka ɗauka ne?
To wannan kuma Allah ya zai taimake mu ɗauka. Ai sai dai ka roki Allah ya taimake ka ɗauki amanat.
Na'am.
Shi ne kawai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu kan masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, sai in ce a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin wato dukkanin sauran tawagar waɗanda kuka ji ko kuma suka rako wato Honorable a cikin ɗakin gabatar da shirye-shirye a kuma gidan rediyon Vision FM. A madadin wato Barista Muktar Umar, wanda shine shugaban gidauniyar Ɗan Amana Foundation. Haka zalika akwai wato Lawali Sani Barista, akwai Daudan Dauda, akwai kuma Kabiru Yusuf, akwai Sadiq Attahiru Idris, akwai Abubakar wato Saki Kowa Ka Kama Allah, akwai Aminu Garkuwa, akwai wato Bala Mai Lemu, akwai su Isa Kwacido, su Aminu Mai Geme da dai sauran dukkanin tawagar da Honorable yake tare da su a daidai wannan lokaci. Akwai wato 'yan gwagwarmayan nan a za mu ce Honorable Sayyada Hadiza Sadauki, duka suna cikin waɗanda suke cikin rakiyar Honorable. A madadin shi babban bakon namu Honorable Anas Muhammad Ɗan Amanar Gusau kuma Santurakin Gada Biyu, a madadin kowa da kowa, ni Hussein Muhammad Bala da na jagoranci gabatar da shirin a wannan lokaci nake cewa ku tara da mu wani makon idan mai kowa mai komai ya sake sada mu da ku.
Bika.
Gusau sai ɗan amana.
Tudun Wada zo ka gansu.
Gusau sai ɗan amana.
Duk Anas ne ra'ayinsu.
Gusau sai ɗan amana.
Sabon Gari ma ku amsa.
Gusau sai ɗan amana.
Duk Anas ne tanajinsu.
Gusau sai ɗan amana.
Kaya na wada kuma a gare ku.
Gusau sai ɗan
Su ma Anas ne ra'ayinsu.
Gusau sai ɗan amana.
Galadimawa kufa.
Gusau sai ɗan amana.
Anas kai za su ɗauka.
Gusau sai ɗan amana.
Mutanen Madawaki da kowa za ku ɗauka.
Gusau sai ɗan amana.
Mada wadda kuma gare ku.
Gusau sai ɗan amana.
Ina na Rijiya wadda ku amsa.
Gusau sai ɗan amana.
Magami wadda har da Koto.
Gusau sai ɗan amana.
Wanke wadda wa za ku ɗauka.
Gusau sai